Tambayan hukunci ko kuma bambanci tsakanin tafwidi a cikin sifofin Allah, mai da waɗannan ma'anoni na sifofin Allah na hannu da fuska wanda Ahlus Sunna suke da shi, da kuma bambanci da na Ibn Taymiyya, akwai bambanci a kai?
To, bisa gaskiya, aƙidar Ahlus Sunna da kuma aƙidar Mu'tazila da aƙidar Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyya al-Harrani ta bambanta. Mu'tazilawa sun soke dukkan sifofin Allah waɗanda sun zo akwai ishtiraki cikinsu da sifofi irin na mutane na halitta. Duk wata sifa da ta zo da irin kamar fuska, hannu, ko kuma ƙadam ko ƙafa ko saƙ, to irin waɗannan da ya zo cikin ƙur'ani nan duk a gunsu ba haka suke ba. Su da sun ƙaryata waɗannan, ba wai sun fawwada ba ne, a sun ƙaryata zahirin ma. To sai su ce ai ya zai halicci wani abu ne zai ce masa kaza, ya halicci wani abu ya zama kaza. Ahlus Sunna sun ɗauka cewa wa'annan sifofin da suka zo da irin wannan za a fawwada su. Menene za a fawwada su? Ka yi ƙudurin cewa waɗannan sifofi haƙiƙa zahirinsu ba karɓaɓɓe ba ne, ba da shi za a yi aiki ba, amma suna da ma'ana a wurin Allah. Mun tabbatar da su, mun yi imani da su a bisa ma'anansu a wurin Allah, yanda Allah ya ɗauke su haka mu kuma mun ƙudure su, yanda Allah ya ɗauke su ɗin ta yaya ma mun yi imani da shi. Ko da shi ke mun san gaibi ba, mun san dai Allah ya saukar da su kuma akwai ma'anansu, saboda mun yarda duk sifofin Allah gaskiya ne, kadimai ne. Allah yana nan tare da sifofin shi da sunayen shi tun bai halicci mutane ba. Misali, alkhaliqu, mahalicci. To ai wannan ya nuna cewa ya halicci mutane sai ya samu sunan alkhaliqu, ko ba haka ba? To Allah alkhaliqu tun bai halicci kowa da kowa ba. To saboda haka in ka ce Allah mawadaci ne, ba wai da dukiya ne za ya zama mawadaci ba. Mu mutane mun ce ne mawadaci, gani, to muna nufin yana da dukiya ko? To Allah ko ghaniyun bi zatihi. To wannan shine malaman sunna, Ahlus Sunna sun ce imani da waɗannan as-sifat, wato sifofi waɗannan almutashabihat, tunda Allah ya ce laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ashe babu abin da ya kamaci Allah, saboda duk siffan da ta zo a Ƙur'ani zahirinta ya kamaci sifa na mutane ko na halitta, to zahirin nan ba abun ba ana ba a buƙace shi ba, a buƙatansa ba shi ake nufi ba zahirin nan. Amma wannan siffa lalle tana da ma'ana a wurin Allah, kuma mun yi imani da wannan ma'ana wanda yana wurin Allah, kuma fassara shi kuwa mun fawwaza shi ga Allah, shine da ikonsa yana riƙe da shi. Wannan mazhaba ce na dukkan wato Ahlus Sunnati wal Jama'a, tun daga farin Abu Hanifa da Imam Malik da Imam Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Sufyan al-Thawri da Sufyan bin Uyainata izuwa dai har izuwa ƙarshe. Sahaban Annabi ma haka an yi imani da wannan, ba a shakkansa. Wannan tafwidi, imani tare da tafwidi tare da kuma tanzihi daga abin da muke fahimta na zahirinsu, wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunnati wal Jama'a. To wannan aƙida kuwa ita ce aƙidar mutane tun ma al-Imam al-Ash'ari bai tashi ba, tun zamanin kakansa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari ma wannan ita ce aƙidan da musulmi suke kanta. Ko an gane abin da nake nufi? To a ciki fa baka ƙaryata abin da ya zo, kamar Allah ya ce shi as-sami'ul basir ko al-qudratu wal irada wal ilmu wal hayatu was sam'u wal basar. To duk waɗannan Allah yana da su. Tusna la aini ko aha innani ma'akuma asma'u wa ara. Duk waɗannan ayoyi ne akwai mutashabiha da ce, amma duk muna imani zahirin su. In an ce Ubangiji ya ce yana da hannu, to ai hannun shi ba irin namu ba ne. Namu ɗin halitta ne, fata, nama, jijiyoyi, gashi, jini, ko ba haka ba, da ruwa. Wannan shine abin da muke da shi. To Allah ko hannun shi ba haka take ba, amma mun yi imani yanda ya faɗa yana da hannu.
Amma dai ba za mu fassara ta da wannan zahiri ba, amma mun yi imani cewa tana da ma'ana sosai a wurin Allah, kuma wannan ma'anan da yana wurin Allah mun yi imani da shi, ba ma kokontonsa. An gane? To, Ibn Taymiyya shi kuma a nashi abin da ya zo zahirinsa ɗin ya yarda da zahirin, ko mai zai faru dai abin da Allah ya faɗa ɗin shi kenan, shi ya yarda da shi yanda hannu yanda ya faɗe ta. Wato ba zai shiga dai a cikin cewa a hannu irin naka ko irin nawa ko irin a'a, shi dai hannu Allah yana da hannu, kuma mu dai tunda hannu ba mu santa ba sai wannan, to Allah ma yana da irin wannan ne, amma nashi ne. To zuwa ƙarshe wannan ra'ayin Ibn Taymiyya. To kaga malami ne Ibn Taymiyya, ba jahili ba ne. Duk wanda ya ce Ibn Taymiyya ba malami ba bai san shi ba, malami ne. To amma ai wani lokaci kai kana malanta ka sai Allah ya makantar da kai ga wasu abubuwa. Shi yasa ya faɗa cikin abin da ya saba ma dukkan al'umma. Mu dai ba mu da bakin mu zage shi ko mu aibata shi. Shi ya yi zage, ya yi duk abin da ya yi, abin da ya ga dama. Ya yi maganar auliya'u shaitan wa auliya'ur Rahman, ya rubuta littafi ma kan wannan ya raba. To amma in ka duba kuma kaga wasu suna sukan sufaye akan me? Akan fana'i, akan wahda, akan kaza. Ibn Taymiyyah ya rubuta littafi akan waɗannan abubuwa, kuma ya bayyana cewa wahda na gaskiya ma akwai ta, kuma duk da abin da ana ubudiyya a cikin littafin shi ubudiyyan ka karanta zaka ya tabbatar da walicci, ya tabbatar da waliyai, ya tabbatar da irin fana'i da baqa'i, duka ya bayyana su. To ba za ka ce jahili ba, kuma malamin hadisi ne, ya san duk abin da ya zo cikin hadisi sahihi da abin, sai dai yana da ra'ayi. Ra'ayin shi nan in ya hau ya zauna kan shi, to ba mai isa ya saukar da shi. Shi yasa Allah ya kaddara masa bala'i. Muna fata dai watakila tun da yake yana daga al'umma annabi, muna so duk al'umma annabi su shiga aljanna. Watakila shi ma sai a sa shi aljanna, Allah ya gafarta masa. Menene yasa? Don an kama shi, an hukunta shi, an sa shi kurkuku, ya mutu ma a cikin kurkuku, bai taba fita ba. To wannan bala'in da ya same shi duniya, watakila saboda Allah ya yafe masa, ya gafarta masa, gobe kuma ya sa shi rahamarsa. Mu dai sanin mu ban da Iblis zai ba wanda zai dawama shi, sai dai waɗanda sun bi shi, wato na ciki nasa, kafirai waɗanda sun mutu akan shirka. To inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi yasa Ahlus sunna ba sa yanke hukunci akan wani mutum don sabon da yake yi, ya ce ai wannan dan uta ne. Ba a faɗin haka. Dan uta ai tukuna baka je lahira ka gan shi an sa shi ba. Sai dai aikin nan ba mai yin ta sai dai dan uta. To amma shi fa in ka binciken shin ya yi ta da gangan ko ya yi ta ko bai yi ta, duk abubuwan shubuhat akwai su waɗanda za su hana ka ka shiga zagin mutane. To sifofi dai kamar yadda na faɗa, ayoyin Qur'ani da hadisan manzo Allah waɗanda sun zo a cikin su akwai mutashabihat. Irin wannan mutashabihat din za mu kore zahirin su, za mu ce zahirin su ghairu murad. Za mu yi imani da ma'anarsu na inna na ƙasa wanda dai mun sani a wurin Allah ɗin nan, ma'ana na ainihi muna imani da shi, kuma mun yarda cewa wannan ma'anan da ina wurin Allah baya nufin waɗannan wannan zahiri wanda yake ba shi da kyau ba. Ko an gane? Wato na hudus. To wannan kuma na cewa mata yajuzu an naqul lillahi sifa kama yaliq. To Allah dai yana da sifofi, ba a ce Allah ba shi da sifofi kamar yadda Mu'tazila suke faɗa. Allah yana da sunaye, yana da kuma sifofi, kuma muna imani da su.